Kamar yadda ka faɗa, gaskiyar lamari in ka karanta tarihin magabata, kai nazarin rayuwarsu, za su sa raɗaɗin hauhawar farashi ya fita daga zuciyarka.
Na'am. Na'am.
Saboda za ka gane mu talauci labarinsa muke ji.
Tabbas.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga gidansa, sai ya ga irin yadda yake kwanciya a karauni.
Na'am. Na'am.
Ya duba kuma jakarsa da taskarsa, kawai ya ga ɗan sha'ir ne da 'yan dabinai, sai da ya fashe da kuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yi ta mamaki ya fashe da kuka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamanto cewa akwai ahalus suffa waɗanda suke tare da shi, ya zamanto yunwa har kayar da su take. Haka nan ka gangaro Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai shekarar da aka yi yunwa, Amul Ramad. Mutane da yawa sun ce sun yi zaton inda ba dan abin bai tsawo ba da Umar sai ya mutu, saboda yadda ake tsanani. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Anas ɗan Malik yana cewa ya taɓa ganin shi yana halifa, a jikin rigar shi akwai faci guda 14.
La ilaha illallah. La ilaha
Yanzu ni da kai Malam Habib duka rigar mu ba faci ƙwaya ɗaya.
illallah.
Amma shi Sayyidina Umar yana halifa, ni kuma a cikinmu ni da kai ba wanda ya kai ciyaman balle gwamna. To shi yana shugaban ƙasar musulmai duka, amma akwai faci har 14 a jikinsa.
La hawla wala quwwata.
Irin waɗanda suke da irin wayewa ta Turawa yanzu da yawa za su ce wai in kai aure dole sai ka raba gidan matanka, kowacce ka kai ka ba ta gidanta daban. Sai su dinga kawo maka cewa ai mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kowacce da gidanta. Wannan kuma kuskure ne. Malam, ɗakin Nana Aisha dukan shi da ƙyar ya wuce iya gurin teburin nan namu saitin nan. Ba zai wuce haka ba. Ba zai wuce iya gurin zaman nan namu, ba zai yi faɗin iya wannan gurin ba. Bai wuce iya faɗin teburin nan da kewayen nan da muke zaune ni da kai ba.
Ta ce in tana kwance manzo Allah na sallah an zai sujada sai ta matsa da kafanta.
Yawwa, sai ya taɓa ta. Yawwa.
Sujada fa, ka duba sujada mai sallah.
Kaga wannan ba cikakken ɗaki ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Sannan na biyu, banda ma wannan ƙarin, lokacin da za a rufe waɗannan mutanen guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Umar, ba su fa iya tsaya a tsaye ba sai da aka zoɓa su. Shi yasa ko kabarin in ka je za ga symbol ɗin ya zoɓa.
Na'am.
Ba gurin da za su iya, da za a iya, ba zai yiwu ba.
A ce a jejjera su haka a jere.
To ya kake tunanin ɗakin? Saboda haka shi yasa kamar yadda Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin tabi'ai waɗanda suka ya rasu a shekara ta 110, Hassan al-Basri yake cewa ya shiga ɗakunan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana tsaye yana iya taɓo silin ɗin ɗakin saboda gajartar shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata.
Bukhari da kake ji ana ta cewa Bukhari, rawahul Bukhari, rawahul Bukhari. Bukhari ya ce akwai lokacin da ya shiga yanayi sai da ya koma yana cin ciyawa.
Inna lillahi wa inna
Ya ce ma ya taɓa shiga yanayi kamar da Khatibul Baghdadi ya kawo a cikin Tarihu Baghdad, ya taɓa shiga yanayin da ya zauna tsirara bai da ko kaya set ɗaya. Yana zaune a cikin gida sai Allah ya turo mai wani mutum ya kawo mai kaya sannan ya sa ya fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai da kaya ko ƙwara ɗaya.
Inna lillahi wa inna.
To shi yasa ka ga yanzu Musa mutanenmu da mutum zai zo da babbar riga yana maka maula cewa bai da kayan sallah ko kuma abincin shi bai wuce mai sati ɗaya ba, kaga duk za a gane labarin talauci ake ji. Shi yasa ni kamar yadda nake cewa na sha tambaya har a Nijar da muka je. Na tambayi sai na duba wanda ya fi kowa furfura a gurin, sai in tambaya ko akwai wanda ko kakan shi ma ya ba shi labarin ya ga wanda saboda yunwa ya ɗaura dutse.
Dutse a ciki.
Babu. So za ka samu tasliya gaskiya sosai. Akwai abu mai mahimmanci malam, shine daidaita hidimomi. Kaga malaman fiƙihu da suka tashi, Malam Habib, sun kasa ayyukan shari'a zuwa gida uku.
Na'am.
Akwai farillai, Akwai mustahabbai, akwai sunnoni.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan daga cikin dalilan da ya sa suka mana wannan kashe-kashen don ka san abubuwan da in ka bar su ba kai zunubi ba.
Mm. Na'am.
Wannan yana daga cikin fa'idojin waɗannan kashe-kashen.
Na'am.
So yanzu idan kana da albashi kuma albashinka ba zai ishe ka ba, sai ka ɗauki hidimomin gidanka duka sai ka rubuta su a takarda.
Mm. Na'am.
Wata ka sa mata farilla a gabanta, wata sunna, wata mustahabi.
Mustahabi, na'am.
Yawwa, to sai ka kalli albashinka, sai ka ga shin zai iya kwabarin ɗinsu duka?
Na'am.
In ba zai iya ba, sai ka kalli mustahaban duka sai ka sa musu X, sai ka soke su. Dama ya halatta ka bar mustahabi da gangan ba ko ba uzuri a shari'a.
Inda Malam Bahaushe ke cewa ba lada ba zunubi.
Eh, ba lada ba zunubi. Eh, shi amma da lada ɗin ma, amma duk da haka za ka iya barinsa.
Da lada, eh. Na'am.
To sai ka zo sai ka kalli sunnoni.
Mm.
Sunnoni iri biyu ne muke da su, akwai masu ƙarfi, akwai wanda ba su kai su ƙarfi ba.
Na'am.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya duka rawatib baya yin su. Kawai rakatan alfajir yake riƙewa da wutiri.
Da na'am.
To sai ka duba idan sunnonin ma ba su yi ba duka, sai ka goge waɗanda ba mu'akkadai ba.
Mm. Na'am.
In mu'akkadan ma ba za su yi ba, sai ka goge su duka.
Mm.
Dama ya zo a hadisi almutatawwi'u amiru nafsi in sha sama in sha aftara.
Sai.
Ina fatan mun gane.
Na'am.
To sai ka zo sai ka duba ka ga shin hidimomin da kake da su wajibai, albashinka zai kwabarin ko ba zai kwabarin ba. To su ma wajibai kaga iri biyu ne.
Mm.
Akwai farallan aini, akwai fardu kifaya. Akwai abubuwan da in ma baka yi ba matarka za ta iya yi wa kanta, sai ka goge su.
Na'am. Mm.
Tunda dama su ma farallan kifaya idza qama bihil ba saqata.
Mm. Bil ba'd saqata
To sai ka goge, sai ka goge su.
Eh.
Yanzu misali irin kuɗin biki, irin kayan kwalliya, duk wannan baka bata ba, in dai cikakkiyar mace ce za ta nemo da kanta ta siya ta yi, sai ka goge su.
Mm. Na'am. Mm.
To saboda haka ragowar wajiban farillan ainin su ma sai ka kalle su, sai ka ga shin za ka iya kwabarin ko ba za ka iya ba.
Mm. Mm.
In ba za ka iya ba sai ka goge waɗanda kake ganin ba za ka iya kwabarin ba.
Akwai ajil, akwai na gaggawa akwai.
Dama a shari'a, eh, a shari'a dama muna da ƙa'idar la wajiba ma al'ajiz wala muharrama ma ad-darura.
Mm. Na'am.
Wallahi Malam Habib, idan ka kula da wannan
Mm.
za ka samu sauƙi a rayuwarka.
Mm, mm. Na'am, na'am.
Amma galibi daga cikin abin da ya sa mutane suka shiga cikin damuwa yanzu shine an samu matsalar hauhawar farashi, amma shi kuma duk da haka bai canza yadda yake kashe kuɗi ba.
Mm. Rayuwa ba, na'am, tabbas.
To wannan shine zai sa mutum zai ci gaba da zama a cikin wahala.
Na'am.
Jabir ɗan Abdullah ya wuce Umar ɗan Khattab ya sayo nama.
Mm.
Sai Umar ɗan Khattab ya ce da Jabir, wannan me ka riƙo?
Mm.
Sai ya ce nama ne. Sai me yasa na ganka da nama? Ya ce ina sha'awar shi ne.
To.
Sai ce yanzu kai duk abin da kai sha'awa sai ka ci.
Na'am.
Ya ce ba ka jin tsoron ka zama cikin azhabtum ɗayyibatikum fi hayatikum duniya.
Fi hayati subhanallah.
Kun tafiyar da jin daɗin ku a rayuwar duniya, kun ji daɗi.
Mm.
Saboda haka dai in mutum ya editing na matsalolin gidan shi zai ji daɗi.
Na'am.
Kana cin nama sau biyar kamar yadda shi sau biyu, ana so suga kwano biyu kamar yadda shi rabin kwano, za ka samu sauƙi.
Na'am, na'am, na'am.
Abu na gaba shine gwamnati ta hana ɓoye kaya.
Mm, mm, mm.
Ɓoye kaya kamar yadda muka faɗa a baya yana daga cikin abubuwan da suke haddasa hauhawar farashi.
Mm.
So daga ciki shine gwamnati ta hana ɓoye kaya. Ibn al-Qayyim yana cewa a cikin littafinsa mashahuri At-Turuqul Hukumiyya a shafi na 354 yake cewa wanda ya ɓoye kaya shine wanda yake siyan abin da mutane suke buƙata na daga abinci sai ya ajiye shi ya ɓoye
Mm.
har sai ya yi tsada. Duk wanda ya yi haka ya zama azzalumi saboda hanin da shari'a ta yi.
Na'am.
Ya ce a irin wannan yanayi ya wajaba shugaba ya takura wa 'yan kasuwa sayar da abin da suka ɓoye da farashinsa na ainihi matuƙar mutane suna cikin buƙata.
Mm, mm.
Ma'ana yanzu yadda ake cikin matsalar nan ta tsananin hauhawar farashi, sai kawai gwamnati ta sa waɗanda suka ɓoye kaya a sto duk su fito da shi.
Mm, mm, mm.
To wannan zai sa idan kayan ya yawaita sai ya ƙara.
Kamar Dakta, in gwamnati ta yi haka ta kuma karya farashin fa akwai laifi kuma ta zalunci su masu kayan kenan?
Eh, yana zuwa nan gaba shi insha Allah.
Na'am. Mm.
Abu na gaba shine ku ƙi sayan kaya.
Shi ma yana daga cikin hanyoyin da zai sa farashi ya sauka idan kuka ce ba za ku siya kayan ba.
Dakta, mutum ya ce ba ya siya abinci ba?
Kamar abin da bai zama dole ba. Kamar yanzu wasu da suka je wajen Sayyidina Ali suka ce mai farashi ya tashi, ya ce ku bar musu kayansu. Yanzu abin da ba abinci na dolen dole ba zai sauko. Ko abincin ne ma inda za ku yi ittifaƙi ku sai wani daban.
Tabbas.
A ce misali farashin shinkafa ya tashi, sai ku koma ku dinga cin dankali ko taliya, dole zai karye.
Gaskiya ne.
Abu na gaba shine neman shawara daga masana. Wasu manazarta suna ganin daga cikin dalilan da suka jawo hauhawar farashi ta yawaita a Najeriya akwai ƙarancin neman shawara.
Daga mahukunta kenan ko kuma daga gama garin mutane?
Eh, mahukuntan ba sa ansar shawara. Yana da kyau mahukunta su sani cewa duk iya darajarka, duk iya iliminka a matsayinka na jagora, dole kana buƙatar ka ji ra'ayin mutane.
Ba komai ka sani ba.
Ba komai ka sani ba. Lokacin da muke karatun alƙalanci a aji, kaga akwai abin da muka karanta sunan shi Awanul Qadi, ta yadda alƙali zai zama yana da mataimaka a masunta, yana da mataimaka a masu tuƙa tuwo, yana da mataimaka a 'yan kasuwa.
Ya taimaka na bas.
To yana da kyau ya zamanto cewa yawwa ƙwararru a fannin.
Kuma sai expert kenan, ƙwararru a wannan fannin. Eh.
Kaga yanzu wannan harkar ta hauhawar farashi yadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya kamata a nemi shawarar manazarta a ji ya ake ciki. Kaga lokacin da Annabi Sulaiman ya aiki Alhuda-huda ya jefa wa Bilqis, ya jefa mata wasiƙan nan. Kaga da ya jefa mata bata ɗau mataki ita kaɗai ba. Ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya.
Kitabun karim. Wa innahu bismillahir rahmanir wa atuni muslimin.
Kaga sai ta ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri.
Aftuni ma kuntu qati'atan tashhadu.
Ya ku jama'ata, ku bani shawara.
Mm.
Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun.
Mm. Hatta tashhadu. Na'am.
Kaga wannan kafira ce a lokacin, mace ce, amma ta ce ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun.
Mm. Tashhadu. Na'am.
Ba abin da zan yi sai kun faɗa ra'ayin.
Ya salam. Ya salam.
To haka ya kamata shugaba. Yanzu kaga daga cikin mushkilolin da muke da su yasa matsalolin mu a Najeriya suka yi yawa.
Mm.
Malam, ni a nazari na, Malam Habib, asali waɗannan 'yan majalisun da muke zaɓa zalunci ne su je Abuja su zauna.
Mm.
Kamata a ce kullum suna cikinmu muna tare da su.
Su ga halin da muke ciki.
Su je Abuja in za a yi mitin.
Mm. Mm. Su faɗi abin da suka gani.
Eh, su faɗi abin da suka gani.
Eh, ba suna zaune a can ba, ba su
Eh, ba suna zaune a can ba, ba abin da zai sani.
kuma suna wakiltar mu kuma muna nan.
Eh, mu kuma muna nan.
Subhanallah.
Wallahi malam, ni a ganina wannan yana daga cikin virus da zai sa matsalolinmu za su ci gaba kuma ba za mu fita ba. Sannan kuma 'yan majalisun ma kusan ba su da amfani. A kashi 100 ba su da amfani kashi 3.
Mm, mm.
Saboda ba su ma san matsalolinmu ba. Mun taɓa yin ɗan majalisan da duk sanda zai shigo yana shigowa ne bayan isha, sai ya fita dab da asuba har ya gama mulkinsa. I Allah.
Subhanallah.
Wata ran ya haɗu da ni ya ce wane mun daɗe ba mu haɗu ba. Na ce na ji labari ai kakan shigo bayan isha ka fita kan asuba, ta ina za mu haɗu?
Sha ka fita da asuba. Aljanin dare.
Har ya gama.
Subhanallah.
Wallahi har ya gama Malam Habib, sai dai a Saudiya na gan shi. Amma a nan ni dai ban taɓa ganinsa ba.
La la la.
Shekaru 8.
Mm, mm, mm.
To kaga malam, wannan yana daga cikin mushkilolin da muke da su.
Mm, mm, mm.
Cewa ya zamanto akwai yadda ake jin ra'ayin jama'a. Saboda misali a cikinmu gama gari za a iya samun wani ya ba da shawarar da za mu iya fita daga wani ƙangin.
Tabbas, tabbas.
An ce akwai wani mai kuɗin gaske ya je wani babban kamfani a Japan ya ce a ƙera mai mota wacce ba irinta. Saboda haka aka ƙera mai mota, aka zana mota, aka mai mota wacce babu irinta. So bayan an gama ƙera sai ya kira mai kamfanin da abokansa su zo su gani. Suka ga mota masha Allah ta yi babu irinta. Shikenan sai aka zo fitar da mota daga kamfani. Sai ya zama tsawonta ya fi tsawon garejin da wajen inci 1.
Subhanallah.
Injiniya ya ji kunya.
Ya kamata ce dai ya lissafa wannan abu.
Eh, duk ya lissafa wannan. Saboda haka sai Shi mai fenti, mai panel beating ya ce a ƙuga ta a fitar da ita, zai gyara ta.
Zai sake mata fenti a waje. Eh.
Sai shi mai mota bai ji daɗi ba. Sai shi kuma mason mai kula da gini ya ce a sare ƙofar a fita da ita, shi zai gyara.
An gama zai gyara ƙofa. Mm.
Saboda haka sai shi kuma mai kamfanin ya ga baya so a ɓata mai, a ɓata masa guri.
Mm.
So akwai wani mutum mai shara a gefe, sai ce na ji kuna ta tattaunawa, idan babu damuwa ku ban dama, ni ina da shawara.
Mm. Mm. Zai share.
Suka yi kamar ba za su ba shi dama ba. Can sai suka ba shi dama. Sai ce ni abin da nake gani shine tunda tazarar da ake buƙata ba ta da yawa, kawai a ɗan rage iskar tayan motar.
Mm.
Alabashin aka fita da ita kawai sai a ƙara iska.
Shikenan.
Kaga shi bai yi karatu ba, amma su da injiniyan da shugaban kamfanin duk ba su tuna ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk lissafin sa eh.
Shi kenan kawai aka rage tayan mota, aka rage iska, aka shiga mota ta ƙasa, aka fita aka ƙara iska.
Subhanallah. Mota ta yi ƙasa mota.
To yanzu a cikinmu in ana 'yan majalisunmu suna abin da ya kamata kuma ana wannan yana daga cikin abubuwan da za su sa mu fita daga ƙangin da muke ciki.
Salam, salam.
Daga cikin abubuwan da za su sauƙaƙa wa mutum hauhawar farashi shine tuna mutuwa. Mutanenmu yawan lissafe-lissafe yana daga cikin abin da yake ja musu raɗaɗi na hauhawar farashi.
Saboda za a yi kaza, za a yi kaza, buri daga wannan sai wannan.
Za a yi kaza, za a yi kaza. Yauwa yanzu ka ga in zan aurar da 'yata, to yadda ake fama da hauhawar farashin nan, to ya za a yi?
Eh. Eh. Tun kafin abin ya zo ya sa ma kanshi damuwa.
Eh, tun ya sa wa kanshi damuwa.
Wani ciwo ya zo ya same shi a zo kuma asibiti zai cinye abin da.
Abubakar Albaƙillani yana cewa na ji babana yana faɗa, na ji Bishir ɗan Harik, na ji Bishir ɗan Harik a lokacin muna tare da shi zai shiga maƙabarta yana cewa matattun da suke cikin shinge sun fi waɗanda suke wajen shinge yawa.
Mm. Mm.
Shi Bishir ɗan Harik ya kasance yana cewa idan zance ya burge ka to ka yi shiru, idan kuma shiru ya burge ka to ka yi magana.
Mm.
Idan tsadar kayan masarufi ta dame ka to ka tuna mutuwa saboda zai tafiyar maka da damuwa.
Mm. Sarki, sarki, sarki. Subhanallah.
Yanzu da ka tuna cewa gobe za ka iya mutuwa, to me damuwarka da cefanen next week?
Ƙwarai da gaske. Ya salam, ya salam.
Ai ba ka da damuwa. Saboda ka ga Malam Habib, daga cikin manya-manyan mushkilolin da suka sa damuwa ta mana yawa shine dogon buri.
Tabbas, tabbas.
Akwai lokacin muna ɗalibai a jami'ar Musulunci ta Madina, akwai wani littafi wanda duk sanda na shiga damuwa nakan je na karanta shi.
Mm.
Har daga baya ma na mallaki littafin. Sunan littafin Aina Nahnu min Ha'ula.
Ya salam.
Littafi ne da yake kawo tarihin salaf da yadda muka bambanta da su.
Daga bata nawa. Mm, mm,
Daga cikin abin da na karanta a littafin wannan bana manta da shi shine akwai a wani daga cikin magabata sunansa Ma'arurul Karki.
mm.
Sai suka zo za su yi sallah da abokinsa ta azahar. Sai ce da abokinsa ya wuce mun sallah azahar. Sai abokin ya ce ba zai mun sallah azahar ba. Sai ya dage. Sai ya ce to idan na muku sallah azahar ba zan yi la'asar ba.
Mm.
Sai Ma'arurul Karki ya ji haushin shi. Sai Allah ya raba mu da dogon buri. Yanzu kai har kana tunanin za ka kai la'asar.
La hawla wala quwwata.
Su suna ganin rashin tunani ne wanda zai burin awa 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam.
To yanzu malam kana tunanin anytime za ka iya mutuwa. Ba ka da burin gobe, ya za a hawa farashi ya dame ka?
Ba ruwanka, ya daɗe bai haura ba. Ya daɗe bai hawa ba.
A Malam Habib, akwai buƙatar ya zamanto cewa a koya wa mutane, a gaya musu falalar ba da rance saboda ya sa su daina cin riba. Wannan yana daga cikin hanyoyin da za su sa a samu sauƙin hauhawar farashi.
Mm.
Wato mutanenmu da yawa ba su san akwai falala ba idan ka ba da rance.
Ka ba shi ka taimaka ma wancan shi kenan, shi zai amfana, kai ba za ka amfana da komai ba.
Eh, saboda haka su mutane da yawa suna ganin kawai ba wani abu ba ne. Akwai hadisi wanda Baihaqi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aqrada marrataini kana lahu ajru ahadihima law tasaddaqa bihi.
Na'am.
Duk mutumin da ya ba da bashi sau biyu
Eh.
To zai samu ladan wanda ya sadaka da ɗaya daga cikin bashi.
Salam.
Ma'ana yanzu idan ka ba mutum bashi,
Mm.
ka ƙara bashi bashi, to Allah zai baka ladan wanda ya bayi sadaka guda ɗaya.
Na'am.
Malamai suna cewa ma shi ba da rance zai iya fin sadaka lada.
Mm. Ya salam.
Saboda asali duk mutumin da ka ba wa rance
Mm.
ko ya zo neman rance, to buƙata ce ta kawo shi.
Tabbas.
Amma sadaka za ka iya ba mutum kuma ba shi da buƙatar ta.
Gaskiya ne. Sadaqta.
To gaskiya akwai buƙata a nuna wa mutane falalar ba da rance. Kaga daga cikin falalar ba da rance yana yaye da damuwar mutum, kuma duk wanda ya yaye wa mutum damuwa, Allah shi ma zai yaye masa damuwa daga cikin damuwar lahira.
Allah zai yi nashi. Mm. Mm.
Lokacin muna ɗalibai a Madina, wani ya zo na hawo motar wani, da muka zo daidai gate ya dage sai ya shigar da ni.
Mm.
Sai masu gadi suka hana. Sai ce min, wallahi malam ka yi haƙuri, abin da ya sa ka ga na dage sai na shigar da kai. Ya ce in dai na yi irin wannan, to ni ma Allah yana yaye min wata damuwa ta.
Ya salam, ya salam.
Shi ne kawai dalili.
Allah sarki.
Duk da ba mu sharaɗi zan shigar da kai ba.
Eh, mai taxi ne mai Allah sarki.
Eh, mai taxi ne.
Eh.
Saboda haka akwai samun yalwar ƙirji, akwai jin daɗi.
Mm.
Saboda haka yana da kyau a koya wa mutane su nisanci ba da rance tare da riba.
Mm.
Sannan kuma ita riba tana haifar da fitintunu da matsaloli. Allah kuma ya shirya yin yaƙi
Mm.
da duk mutumin da yake abin nan. Duk mutum.
Dakta, ka yi ja hankalin mutane musamman masu hannu da shuni wajen ba da rance ga mutane, musamman a cikin halin da ake ciki na tsananin buƙata.
Mm.
Wani zai ce Dakta, ana ba da bashin ba a biya. So ya kamata a yi mu'amala da irin wannan wajen ci dinga ciza ana hurawa.
Haka ne kuma wallahi.
Ya za a bambance waye zai biya, waye ba zai biya ba? Ya za ina so in taimaka ɗin kuma kuɗina zai iya salwanta. Me za a ce ma mai kai?
Wallahi gaskiya ne, in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
Mm.
Ni gaskiya shawara ɗaya nake da ita.
Na'am.
Duk da ni ma akwai wata 2 da suka wuce ban bi shawarar ba, kuma na ga sakamako.
Na'am.
Ni yadda nake Malam Habib, duk mutumin da zan ba wa bashi zan duba daidai samunsa.
Mm.
Wannan yana daga cikin ƙa'ida.
Mm. Na'am.
Duk mutumin da albashin shi bai kai 50,000 ba, kar ka ba shi bashin 30,000.
Mm.
Ka ba shi na 20,000, 10,000 in ya nema.
Na'am. Ko da a 30 ɗin ya nema ko a 50 sai ka ba shi 10.
Ko 50 ɗin ya nema, ka ba shi 20 ko 10.
Mm.
Wannan yana daga cikin hanyoyin da za ka zauna lafiya. Wallahi. Akwai mutane da ne wa haka. Akwai wani mutum da ya zo ya ce in ba shi rancen 50,000. To na taɓa ganin slip ɗinsa 60,000 ne albashin shi.
Mm.
Sai na ba shi 30,000.
Eh, eh.
Yayyayi da ni. Ya haɗa ni da Allah wallahi sai na ba shi dubu talatin.
Wace haƙuri. Eh.
Na ce ya haƙuri. To kuma wallahi ya biya ni.
Wannan zai iya biya.
Ya biya ni.
Mm.
To akwai wanda shi ma kuma muka yi alƙawari the same, ya ce min ƙarshen watan August zai biya ni bashi. To shi kuma albashin shi 50 da wani abu ne.
Mm.
To sai ya nemi 50,000, wallahi na bashi. Kuma yanzu bai biya ni ba.
Subhanallah. Gaskiya.
To kaga wannan saitin ni ina ga yana daga cikin shawarwari.
Za su taimaka, eh.
Eh, yauwa mutane akwai buƙatar su ji tsoron Allah, amma akwai kuskure ka ba mutum bashin da ya fi ƙarfin samun shi.
Mm, mm, mm. Mm,
Na jarraba wannan gaskiya da yawa. Saboda haka ina bawa waɗanda suke cin bashi shawara na cewa su yi ƙoƙari wajen su ga cewa sun biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah zai taimaka mai ya biya.
mm. Kenan ka ga Dakta yana cikin dalilan da ya sa ake ma bashin ke maƙalewa, saboda mutum tun farko ya san ba zai iya biya ba, amma ya zo ya ci bashin.
Eh, haka ne.
So kaga ba ma niyan biya ɗin kenan, sai Allah ya bar shi da wayon shi.
Yawwa, yawwa.
Mm.
To wannan akwai wannan.
Amma idan mutum ya zo da buƙatan ne da yayi niyan kuma sai ga Allah ya taimake shi.
Mm, mm, mm. Ai wani abu da baka sani ba, muna yara. Akwai wata dattijuwa, Allah ya mata rahama.
Mm.
Ɗanta ne ya cicci basussuka da yawa. Wallahi ta je ta nemo mai wani asiri sunan shi Mantau.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So duk waɗanda yadda dai aka faɗa, duk waɗanda suke bin shi bashi za su manta.
Hasbunallah.
Sunan shi kenan asirin Mantau.
Mm.
Saboda haka ya ci basussuka da yawa. Kaga wannan ba maganar niyyar biya. So a taƙaice wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Abu na gaba shine a sauƙaƙa kuɗin shigo da kaya.
Akwai buƙatar hukuma ta yi tunani yadda aka samu wannan hauhawar farashin, irin su custom duty, wanda duk suna daga cikin lissafe-lissafen da ake mana kuma suke taimakawa har farashin ya hauhawa. To akwai buƙatar su custom duty da sauran abubuwa da ake buƙata na cike-ciken takardu, hukuma ta sauƙaƙa wa mutane. Ko ta ce misali ta yafa custom duty na wasu watanni, ba don wani abu ba illa don kawai kayayyaki su yi sauƙi.
Na'am, na'am.
Wannan yana daga ciki. Abu na gaba shine cikakken dogaro ga Allah.
Kafin mu ɗauki wannan, saboda muhimmancin shi za mu bar shi ma sai a majalisin na gaba. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Masu kallon mu, a kar ku gaji da mu, za mu sake dawowa majalisi na gaba don mu kawo muku ci gaban wannan shirin da kuma hanyoyin da za a bi domin a warware wannan babban matsala da ta sha mana kai, ta addabi kowa da kowa. A madadin baƙona Dr. Jamil Yusuf Zarewa, nake cewa ku cigaba kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.